محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro muna buɗe wannan shirin da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Har yau dai cikin gabatar da bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci da malam yake mana, bayan da a shirye-shiryenmu da suka gabata muka saurari haƙƙoƙin miji akan matarsa da haƙƙoƙin mata akan mijinta, yau kuma insha Allah malam zai mana bayani ne a game da haƙƙoƙin miji da matar na tarayya. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar da muka saurari haƙoƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, to kuma akwai haƙoƙi da aka yi tarayya, wanda miji yana bin mace wannan haƙƙin, mace ma tana bin miji wannan haƙƙin. Haƙƙi na farko daga cikin wannan shine haƙƙin saduwa. Mace tana da haƙƙi mijinta ya ba ta dama ta sadu da shi, kamar yadda miji yake da haƙƙi matarsa ta ba shi dama ya sadu da ita. Kada wani ya ɗauka haƙƙinsa ne shi kaɗai, haƙƙi ne na tarayya. Da haka baya halatta miji ya ƙaurace wa matarsa, kamar yadda baya halatta mace ta ƙaurace wa mijinta. Kuma ana samun matsala, domin akwai matar da take gaya mana shekara ta 3 mijinta ya ƙaurace mata. Akwai wacce ta ce ma shekara 8, wata ma shekara 13, wata ta ce wata 10, wata wata 5, wata wata 6. Haka kawai in ta zo sai ya ce shi bai da lafiya ko bai da buƙata, ko sai ya ta tafi sai ya kira ta, ko dai ya ƙirƙiri wani dalili da zai ƙaurace mata kuma bai gaya mata ba. Kuma wannan abu ne da mata ba sa iya zuwa su yi wa iyayensu bayani, sai su yi shiru su yi ta ramewa. Wasu ma idan abin ya ci su sai su nema wa kansu mafita ta wata hanya daban wacce kuma wata ta saɓan Allah ce. To kaga wannan ba daidai ba ne. Baya halatta miji ya ƙaurace wa matarsa, kamar da baya halatta mace ta ƙaurace wa mijinta, domin kowa yana buƙatar ɗan uwansa. Kamar yadda hadisi ya zo na la'antar matar da ta ƙaurace wa mijinta, to akasin hadisin shi ma idan namiji ya ƙaurace wa matarsa, shi ma wannan tsinuwa da la'anta tana iya hawa kansa, kamar da wasu malamai suka faɗa. To muna samun wannan matsalar yanzu ta yi yawa, ta yi ƙauri, da yawa mata sukan kawo wato ƙaran mijinsu akan suna ƙaurace musu. Don haka ne ma akwai kissoshi da yawa a Musulunci waɗanda suka ja hankalin maza akan su daina yin haka. Amr bin al-As yana da ɗa sahabi ne, shi ma ɗan nasa sahabi ne, ana kiransa Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda sanannen sahabi ne wajen ibada da jajircewa akan ayyukan addini. To sai ya masa aure. Bayan ya masa aure, tun da aka kawo amaryar nan ta tare, angon nan bai zo gurinta da niyan su kwanta ba. Da rana in ta zo gurinsa sai ya ce azumi yake, da daddare sai ya ce sallah yake. Saboda haka sai ta zauna ita amarya ta ci gaba da haƙuri. To rannan sai shi mahaifin ya ga bari dai ya je ya bincika ya ga wani irin zama ake yi tsakanin ɗansa da kuma matar da ya aura. Ya je same ta, ta nuna masa cewa mijinta kam tun da ta zo bai saurare ta ba. To shi ne yasa aka kirawo shi ya masa faɗa, kuma ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga abin da ɗansa yake na ibada da daddare da rana. Manzo Allah ya kira shi ya nuna masa ga yadda zai karanta Qur'ani, ga yadda zai sallah, ga yadda zai azumi ba tare da ya cutar da matarsa ko iyalinsa ba. Kuma irin wannan kisa ta faru akan Salman al-Farisi da shi da Abu Darda. Annabi ya haɗa su abota da Salmanu da Abu Darda. Shi Abu Darda yana da mata Ummu Darda'i, da haka Salmanu yakan bi ta gidan Abu Darda'i ya ji in akwai wata matsala ko kuma ya ga halin da suke ciki. To da ya je gidan sai ya tarar da matar Abu Darda'i ba ta yi kwalliya ba, ta yi butu-butu, gidan kuma ya yi kaca-kaca. Sai ya tambaye ta, ya santa da tsafta da kula, me ya faru? Ta ce ai dan uwanka ba shi da buƙata a duniya, ba ruwansa da ni, shi yasa ni ma na ga ƙara in watsar da komai, duk da dama dan shi ake kwalliyar da tsaftar da komai. To shine ya jira shi ya dawo, ya ce me ya faru? Yana azumi ne da rana, yana sallah da daddare. Ya takura masa sai da ya karya azumin.
Kuma ya kwana a gidan, ya takura masa sai da ya takaita yawan sallar da yake yi. Ya ce masa, ka gane ba wai ai ta sallah ai ta azumi shine abin da ake buƙata ba. Ka san matarka tana da haƙƙi a kanka, maƙotanka suna da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kan kanka ka huta. Kuma Allah yana da haƙƙi a kanka ka bauta masa. Ka ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Shi Abu Darda ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan shawarwari da Salmanu ya bashi. Manzo Allah kuma ya tabbatar da hakan, ya ce sadaka Salmanu, Salmanu ya yi gaskiya. Kaga a nan ya taimake shi, ya hana shi ya zalunci matarsa. Haka a lokacin Sayyidina Umar yana yawo da daddare, ya ji wata mata tana waƙa, a cikin waƙarta tana nuna cewa in banda tana jin tsoron Allah saboda mijinta ya yi doguwar tafiya, da ta nemi wani mutum ya kwanta da ita. Saboda haka Sayyidina Umar da ya ji haka hankalinsa ya tashi, ya ga barna za ta ɓarke a cikin al'umma, ya sa aka samu Hafsa yarsa. Ya tambaye ta, mace takan yi haƙuri idan mijinta ya ƙaurace mata kamar zuwa lokaci yaya? Ta dai nuna dai baya wuce wata 4 zuwa 6. Daga nan ne ya sa doka duk waɗanda suka yi tafiya ko da jihadi suka tafi na ɗaukaka addinin Allah su dinga dawowa wajen iyalansu. To sannan kuma haka nan ya faru ga wani mutum shi ma da ya karanta wasu surori suka firgita shi, suka razana shi, sai ya daina kula matarsa, ya dinga sallah yana azumi. Ta zo ta kawo ƙararsa wajen Sayyidina Umar, ta ce ya amiral muminina, mijina sallar dare yake yi sannan kuma azumin rana. Ya ce ah, to ai madalla da abin da mijinki yake yi, shi bai gane ba da wuri, tunda ya ga an yabe shi ne cewa an ce yana sallah yana azumi, ai dole ka yaba masa. Sai wani sahabi ya ce baka fa fahimce ta ba, wato abin da take nufi mijinta fa baya kula ta, domin idan yana azumi da rana yana sallar dare to ina lokacinta? Sai ce to tunda ka fahimci karar, ka je na naɗa ka alƙali, ka je kai musu sulhu. To shine ya zo ya kira mijin ya ce me yasa ka ƙaurace wa matarka? Ya ce abin da ya faru wasu surori na karanta, iza shamsu kuwirat, su zan sama in fatarat da sauransu, suka firgita ni, na ga kamar alkiyama ga ta nan dab, to shi yasa na watsar da komai ya koma ga sallah da azumi. Ya ce to a yanzu dai kana duniya kuma matarka tana da haƙƙi a kanka. Ba za mu raba ka da wannan sallah da kake da azumi ba, amma mu kaddara cewa yanzu matanka huɗu, idan kana da mata huɗu, wannan mata ai tana da kwana ɗaya a cikin hudun kenan. Saboda haka mu kaddara cewa yanzu matanka huɗu, yau kai sallah, gobe kai sallah, jibi kai sallah, gata ba sallah ba azumi, ranar matarka ce. Sai ka zo gurinta kuma ku yi mu'amala ta aure. Ya ce to ya yarda da haka. Ce ke ma kin yarda? Ta ce ita ma ta yarda. Don yin ibadar ma ai muhimmi ne, kuma kula da haƙƙin matan ma muhimmi ne. To sai aka bata kwana ɗaya a cikin huɗu, duk kwana 3 zai sallah zai azumi, kwana na huɗu kuma zai zo gurinta, ba maganar sallah ko azumi, lokacin ta ne ita kuma. To kaga duk wannan maslaha ce aka yi domin kada a ba mutane dama su dinga zalunta matarsu. Musamman matan ƙauye an fi musu wannan. Sai mutum ya tafi Iko ko ya tafi Abuja, in ka gan shi ya koma gida sai shekara. Akwai matar da ta ce shekarar ta 3 ma bata ga mijin ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ko wani ma'aikaci ya tafi wani guri ya bar matarsa. Dan me ba za mu dinga tafiya da iyalanmu ba? Ko mu dinga dawowa, mu sawa kanmu lokacin dawowa, duk wata za ka dawo ko duk sati za ka dawo. Amma mutum ya tafi wani guri ya je ya zamansa yana da iyali ya batta da yara, in ka ce ba ka ɗauke ta ka je da ita wajen sana'arka ba saboda yara suna zuwa makaranta ko can gurin babu gurin zama, to ai kai za ka iya dawowa. Ka sawa kanka lokaci, ta san duk lokaci kaza za ka dawo. Aƙalla matan suna da haƙuri. Sai ga mace ta yi wata 3, shekara 3 ba miji, amma ta yi haƙuri. To kaga wannan wato ba daidai ba ne, a daina zaluntar su. Wajibi ne a dinga kula da wannan. Shi yasa muka muhimmanta magana a kansa saboda yana faruwa.
Gaskiya ne.
To sannan abu na biyu shine zamantakewa ta kyautatawa juna. Kowa ana so ya kyautatawa kowa. In mun ce miji ya kyautatawa mata, ba muna nufin ita ko mata kar ta kyautata mijin ba. Ko muka ce mata ta kyautata miji, ba muna nufin mijin kai ya kyautata matar ba. Ita ma mu'ashara, shi yasa Allah ya kira wa ashiruhunna, saboda haƙƙi ne na tarayya. Ashara yu'ashiru mu'asharatan. Abinda ɗaya baya yi dole sai da ɗayan. Wato ƙarfe ɗaya baya Baya amo sai an haɗa biyu, hannu ɗaya baya tafi.
Amo.
Saboda haka nan haƙƙi ne na tarayya, ka kyautata mata ta kyautata maka. Saboda haka kyautatawa daga ɓangaren miji da kyautata daga ɓangaren mata sukan sa aure ya yi danƙo kuma ya ƙarko, kuma nan ake maintenance ɗinsa, shine maintenance ɗin aure. Abu na uku, surukuta. Surukuta haƙƙin tarayya ne shi ma. Wato yadda kake ji in ka auri mace, to babanta da babarta sun zama babanka da babarka.
Haka babanka da babarka sun zama babanta da babarta. ‘Yan uwanka sun zama ‘yan uwanta, ‘yan uwanta sun zama ‘yan uwanka. Saboda haka ba za ka auri mace kana wulaƙanta babanta da babarta ba, ko ba za ka auro mace tana wulaƙanta maka baba da baba da ‘yan uwa da dangi ba. Wajibi ne in ka auri mace ka san cewa iyayenta suna da mutunci. Ita ma ta san iyayenka suna da mutunci. Shi yasa dama yadda ake in an yi aure, in an zo sai a danƙa yarinyar a hannun iyayen mijin. Su ce to ga amana mun baku, ga 'ya mun kawo muku. Saboda haka za ka ga iyayen mijin suna iyayensu su ga cewa ɗansu bai yi abin da zai kunyata su akan amanar da aka ba su na yarinyar ba. To kaga wannan duk yana da muhimmanci a ƙara inganta shi, kowa ya san cewa ba daidai ba ne matarka tana rigima da iyayenka, ko ba daidai ba ne kai ma kana rigima da iyayenta. Kuma hatta wajen zagi za ga mutum wani ya taƙarƙare iya ƙarfinsa ya zazzagi iyayen matarsa, alhali ko ba zai iya zagin iyayensa ba.
Haka.
To wasu mata za ga sun yi fushi ma sun rama, sai kuma ya ringa cewa ta zage shi, bayan shi bai duba nata baban da babar ba cewa haihuwar ta suka yi. Kuma aƙalla a ya kamata mutum ya kiyaye matarsa wannan. Wata kisa ake bawa wani suna zaune da matarsa sai ya ɗura mata ashar. To ga 'ya'yanta a zaune, sai cikin 'ya'yan shi ma ya ɗura uban ashar.
Ya rama mata.
Ya rama mata. Sai uban ya kalle shi ya shiru, sai ya ga fa to shi fa ya jawo wannan abun, sai ya ce to ka tabbata ɗan halal. Ka tabbata ɗan halal tunda ka rama babarka. To kaga bai kamata a ce ana samun ɗure-ɗuren ashariya ko zage-zage ko cin mutunci ga ma'aurata ba, ko iyayensu a dinga zagin iyayensu ba. Saboda haka ba daidai ba ne, wajibi ne ta ɗauki iyayenka iyayenta, ka ɗauki iyayenta iyayenka. In aka yi haka to za a daɗe ana mutunta juna. Sannan na huɗu, haƙƙin gado, shi ma haƙƙi ne na tarayya. Kamar yadda in miji ya mutu matarsa za ta ci gado, haka in mace ta mutu mijinta zai ci gadonta. Kaga nan ma haƙƙi ne na tarayya.
Haka ne.
To wajibi ne shi ma a kiyaye. To sai haƙƙi na biyar shine abin da ya shafi mutumin da yake da mata fiye da ɗaya. Allah ya ba mutum dama ya ƙara aure, amma fa ya sa masa sharaɗi. Da yawa fa waɗanda suka ƙara aure fa wasu bai kamata ba. Wasu kuma da suke da mace ɗaya kamata a ce sun ƙara. Wasu kuma masu ƙarin bai kamata a ce sun ƙara ba. Domin ƙarin nan yana da sharuɗɗa. Mafi yawa kuma waɗanda suke ƙarawa ba waɗanda suka cika sharaɗin ba ne. Mafi yawa masu mace fiye da ɗaya fa wasu dalilin matan za su shiga wuta. Sun yi sallah mai kyau, sun yi azumi mai kyau, amma sun kwaso mata fiye da ɗaya sun kasa kula da haƙoƙinsu. Saboda haka Allah bai yadda ka ƙara aure ba sai da ya sa maka sharaɗi. Cikin Suratun Nisa aya ta 3, Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba dangane ga auren mata marayu waɗanda suke hannunku, ba za ku ba su sadakin da ya dace ba. To fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya daɗaɗa muku na daga mata. Sai Allah ya ce masna, biyu biyu, wa thulatha, da uku uku, wa ruba, da huɗu huɗu. Fa in khiftum, in kun ji tsoro, alla ta'dilu, ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, Allah ya ce to ku auri guda ɗaya. In ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka auri guda ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko abin da damanku ta mallaka. Zalika adna, wannan shi yafi kusa, alla ta'ulu, ya zama ba za ku yi zalunci ba, ko ba za ku tara iyalan da ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba. To a nan aka ce wato wannan aya wato ta ba mutum dama ya ƙara aure, amma ta sa masa sharaɗi cewa lalle ya zama ya kiyaye waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko, ya zama yana da ikon da zai iya yin adalci tsakaninsu, tunda Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu. To dole ne ya zama sai zai iya musu adalci. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya auri mace fiye da ɗaya kuma ya karkata zuwa ga ɗaya ke zalunta ɗaya, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya ya shanye. To kaga wannan musifa ce, waɗanda za su tashi ɓarin jikinsu ɗaya ya shanye suna da yawa, Allah ya tsare mu.
Amin.
Sannan na biyu, ya zama cewa mutumin da zai ƙara aure ya tabbatar cewa ba zai fitinu da su ba ta yadda zai iya tozarta haƙoƙin Allah saboda su. Kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Ya ku masu imani, haƙiƙa daga cikin wasu matekunku da wasu ‘ya'yanku maƙiya ne a gare ku, ku kiyaye kanku da su. Da haka dole mutum zai aure ya tabbatar cewa Ba aure ne da zai zama masa fitina ba, ba kuma aure ne da zai sa ya watsi da abin da Allah ya ɗora masa ba. Sai ya yi la'akari, ya yi nazari akan wannan kafin ya ƙara aure. Na uku, ya zama cewa yana da ikon da zai iya kare mutuncinsu kuma ya ba su haƙoƙinsu. Mutumin da ya san bayi da ƙarfi ko bayi da lafiya cikakkiya, bai kamata ya tara mata ba. Ka je can ka gaji, kuma ka zo nan suna neman haƙƙi. Ka je can ka gaji, ka zo nan, ka ga nan da ya ga mutum ya sakwarkwace, ya susuce, saboda ainihin ya tara wa kansa aikin da ba zai iya ba. Saboda haka bai kamata mutum ya zama ya auro mata alhalin ya san bai da lokaci ko bai da ƙarfi ko bai da lafiyar da zai iya kamar da su, wato biya musu haƙƙinsu na aure ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Alba'a ɗin nan shine mutum ya zama yana da ƙudura akan yadda zai iya saduwa da su. Sannan na huɗu, ya zama yana da yalwa na arzikin da zai iya ciyar da su. Kamar da muka ga jama'a da yawa suna ganganci, sai mutum ya ce wai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin fa bai inganta ba, ta wani mutum yana cikin talauci aka ce ya ƙara aure, kuma aka ƙara masa cewa ya ƙara aure, talaucin ya ƙaru, aka ce ya ƙara aure, ya ƙara aure, har ya aure guda huɗu sannan arziki ya zo. To kaga malamai suka ce in ma wannan ya tabbata, ai abin da ake nufi wato ya ƙara zuciya wajen nema, da rago ne. In ya tara mata da yawa dole ya tashi ya nema, sai kuma ka nema Allah yake buɗe maka arziki. Amma ba wai wannan hadisin ingantacce ba ne. Ai ta farkon ma an ce ka kai ta sai kana da wadata. Ya kuma za a saka ƙarin aure baka da hali?
Gaskiya ne.
Mun san aure mabuɗin arziki ne, amma ba a ce ai ganganci a cikinsa ba. Mutum ya auri mata huɗu, duk suna da ciki, suna da goyo, abin da zai ci ma babu. ‘Ya'yan nan sun zo da kyar ma ake musu suna. Ragon suna ma ya gagara. An zo zuwa makaranta ba shi da halin da zai musu uniform, sai musu littattafai. Ba zai iya kai su makaranta duka ba. Sun zo sun wargaje, tunda in ba tarbiyya, ba ci ba sha, ai kaga ba tarbiyya. To daga nan sai kaga yara ga su nan tili, amma kaga ba su da amfani saboda ba a yi musu tarbiyya. To da mutum ya wannan gangancin ya tara yara ya kasa kula da su, gidansa ya cika da hayaniya, a ta hatsaniya da sauransu, ya kasa ma nutsuwar da zai iya tara hankalinsu guri guda, to wannan ba shine manufar addinin Musulunci ba. Da haka mutum ya yi nazari tukunna, mai da Allah ta'ala ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Waɗanda wato ba su samu abin da za su yi aure ba, to su kame, ma'ana kar su yi zina, kar kuma su yi auren har sai Allah ya wadata su daga falalarsa. To mace ba kowace mace ce take son kishiya ba. To amma wata ran kishiyar tana da amfani. Idan muka kalli abin ta ɓangarori guda huɗu ko biyar, za mu ga abokiyar zama in dai da halin yin ta, to tana da amfani. Idan mace ita kaɗai ce, kaga za ta yi aiki na kwana 30. Amma in su biyu ne, na kwana 15 za ta yi. Kaga ta samu hutun kwana 15 a duk wata.
Haka.
Za mu iya cewa ta samu hutun wata 6 a shekara. To kaga hutun nan kuma jikinta yana buƙatar hutu. Saɓanin ita kaɗai ce, kullum ita za ta yi girki, kullum za ta yi yara. Wata sai ta ce wai a barta da aikin ya kashe ta mana. Aka ce aiki ya miki yawa. Wala ne muka aure sai ta ce a barni da aikin ya kashe ni. To kaga wannan ba daidai ba ne. Kashe kin kwa zai yi, domin aiki yayi yawa ba hutu, nan da nan za ki ragwargwaje, wanda ƙarshe kuma ya ɗauko wata sai jike ba ma ya buƙatar ki kwata-kwata. To saboda haka wannan yana daga cikin hikimar aure. Sannan na biyu akwai mutuwa. Za ta iya haihuwa da yawa kuma ta rasu. Idan ba wata a lokacin da matarka ta rasu da 'ya'ya, a lokacin kake ƙoƙarin ƙara aure, to ba fa kowace mace ce kuma za ta yarda ta zo ta yi maka renon 'ya'ya ba. Saɓanin a ce ana zaunen ne Ta rasu.
ta rasu.
To kaga wannan za ta iya haƙuri don ta san cewa ita ma za ta iya rasuwan hakan ya faru a kanta. Saboda haka akwai wannan hikimar na cewa wacce za ta ci gaba da renon 'ya'ya. Sannan na uku akwai tafiya ko rashin lafiya. Yanzu mafi yawa mutane in matansu za su yi tafiya, sai dai su kwashi 'ya'yan su kai wani gida, ko su nemo wata nani ta nana musu mari. Kaga shi ne za a zauna ta mintsine su saboda ba uwarsu bace, biyan ta ake yi.
Tana reno.
Ka gani? Tana reno. Saboda haka ba abin da ya kai matarka ta fi abin nan da kulawa. To wani zai tafiya sai dai ya kwashi 'ya'yan ya kai su wani guri. To ko kuma matar ba ta da lafiya, an kwantar da ita asibiti, akwai yara a gidan, ko dai kai ka zauna ka kula da yaran, ko kuma ka ɗauko wata ta kula da su. Wanda a cikin waɗannan abubuwan guda biyu duk ba daidai ba ne. To kaga akwai wannan hikimar. Sannan na huɗu akwai hikimar tattalin arziki. Idan matanka biyu ne ko sama da haka, to ɗaya in tana sana'a Za ta iya samun damar rarar lokaci. Yau ta san mijinta zai zo ɗakinta, gobe ma ta san zai zo ɗakinta, za ta tsaya ta kula da ɗakin. Jibi da gata ta san ba a gurinta yake ba. Kaga jibi da gatan nan in tana sana'a ko tana saƙa ko tana ɗinki ko tana kaza, wannan zai ba ta dama ta ƙara yalwata tattalin arzikinta. Sannan kuma abu na biyar, wato akwai hikima ta ilimi. Idan mace yau mijinta yana ɗakinta, gobe yana ɗakinta, jibi da gata baya ɗakinta, to ranakun da baya ɗakinta in tana ilimi ko tana karatu, ta samu damar da za ta yi haddar Ƙur'ani, domin yau ba hidima mai yawa a gabanta, sai ta kwana tana tilawa ko ta kwana tana sallah. Saɓanin a ce kullum ne sai ta yi waɗannan hidimar, kaga kullum a gajiye take, sai ga shafa'i da wuturi ma ba sa samuwa.
Haka ne.
Waɗannan hikimomin kaɗai muka tsaya a kansu, za ga cewa wato akwai hikima na ƙarin aure. Sannan akwai hikima kuma na karanta yawan matan a waje. An riga an san ko da a ce maza da mata kansu ɗaya ne, a ce da matanmu da mu da Allah ya tashi halittarmu ya yi maza misali kaso 50, mata kaso 50. A haka aka yi mu. To ko haka aka yi mu, za ka ga maza sun fi shiga hatsarukan mutuwa. Su suke tafiye-tafiye, su suke yaƙi, su suke zirga-zirga. To duk wanda aka kashe matarsa ta zama rara a cikin al'umma. To waɗannan raran in suka yi yawa, to matsala ne. Kamar yanzu wata ƙasa da muka je, sai aka ce mana da aka yi wato lissafin mutanen ƙasar maza da mata, sai aka gano matan sun ninka mazan sau 8. Ita kuma ƙasar mace ɗaya ake aure. Wato kenan idan mutanen ƙasar sun kai miliyan 1, to mata su ne kusan ka ce irin 700 haka. Maza su ne 300. To kaga akwai rigima.
Sosai kuwa.
To sai ya zama kuma ƙasar mace ɗaya ake aure. Ana yin ta biyun amma akwai wahala. Sai dai ka yi su a gari daban-daban ko unguwa daban-daban, kuma ga su da kishi mai tsanani. To saboda haka sai aka ga cewa to wace hanya za a bi matan nan a sama musu su ma makoma. To shine ake ta ƙoƙarin yadda za a fahimtar da su matan ƙasar su yadda a dinga ƙaro aure. Kuma ita ma da ta ƙi a ƙaro matan, akwai 'ya'ya ita ma mata a gabanta tana so su tafi. Ita kuma ba ta so na wasu su shigo. Amma tana so Ko da ku mai miji ne zai aure ita tana so.
ta aurar da su.
Amma ita ko ba ta so mijinta ya ƙaro aure. To ka gani, kuma na san babban abin da mata suka fi jin tsoro a wajen ƙarin aure shine makomarsu. Dan ba kowane miji ne yake aure ko matarsa ta farko ba ta ga canji ba. Saboda haka da an yi farko aure sai a watsar da uwar gida, a watsar da na da abin nan. To wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ka yi wa amarya bayani cewa fa auren ki fa ba yana nufin zan wulaƙanta mata na. Wata ma ɗin so take in kai auren ita biyan ta shine ta ga kai watsi da mata, ka tare a gurinta. Maimakon ko da za ka yi hakan ta maka faɗa ta ce a'a, ai mai gida ni ma fa, domin duk mijin da zai auro ki ya watsar da waccan, to ki tabbata ke ma
wata ran zai watsar da ke.
Kar ki goya masa baya akan haka, domin abin ke ma kanki zai kare gaba.
Gaskiya ne.
Yadda ya watsar da waccan ya auro ki, to ke ma din da kin kwana biyu ya ga wata, to gara ki bashi shawara cewa mai gida ni ina ga maimakon ka wulaƙanta uwar gidanka ko abokiyar zamanka, ya kamata a kula da ita sosai domin haƙƙinta ne ai wannan. To wannan abubuwa ɗin suna da muhimmanci a ce maza sun kiyaye matansu, wanda haƙƙi ne na tarayya. Sannan haƙuri haƙƙi ne na tarayya. Ya kamata miji ya haƙuri, mace ma ta dinga haƙuri. Haƙurin nan da kai zuciya nesa yana da muhimmanci. Ba dole ne sai kin ji daɗi ko da yaushe ba. Ba dole ne sai kin samu buƙatar ki ko da yaushe ba. Ki dinga haƙuri kina mai da lamarin ki ga Allah. Kai ma namiji ka dinga haƙuri da matarka. Ba ko da yaushe sai duk buƙatar ka ta biya ba. Akwai abubuwan da wani Allah zai iya jarabtar ka matarka ta zama tana da larura ko tana da wata matsala. To kaga sai kai haƙuri tunda lokacin ba matsala ka aure ta, matsala a hannunka ta faru. Amma wani da matarsa ta samu larura sai ya tattara ta ina ta ina ta ya watsar da ita. Maimakon ya haƙuri, ko da a ce ka riƙe ta ba a matsayin matarka ko a cikin gidanka, ko da larurar ta kai ba za ta iya maka wasu abubuwa ba, ka ƙaro wata ita, amma ka ci gaba da riƙe ta sadaka.
Haka.
Saboda Allah, saboda zaman da kuka yi da ita na mutunci. To amma mutum a ce kun yi shekara 30 da mace ko fiye da haka, ranar da Allah ya maka arziki ko ya maka wadata ka watsar da ita, wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma ya kamata maza da muke yin wannan mu daina.
Haka. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon bin daidai, amin. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سادت سجوده ومن شاد شهوده بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سادت سجوده